Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan farfajiya ta Hausa Bakwai tauraron al'umma, a cikin wannan shiri, shirinmu na wato ainihin Zauren Matasa, wanda ni Awal Yarima zan ci gaba da gabatar muku a wannan farfajiya insha Allahu, wanda za a dinga kawo muku za kowace ranar Asabar da ƙarfe 10 na safiya insha Allahu, wanda a tattare da ni muna ɗauke da wato ainihin baƙi wanda za mu dinga ci gaba da wato ainihin fafatawa da su game da abubuwan da ke damun matasa da kuma yadda za a wato ainihin shawo a wato ainihin bakin zare, yadda za a ƙoƙari dai a ga cewa an daidaita komai na matasa. Masu kallo da sauraro, yadda dai muka saba, ga namba ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku wanda muka saba wato ainihin sanya muku, ba don komai ba sai don kuma faɗin wato ainihin ra'ayoyinku akan maudu'in da muke yau. Akan me muke? Shine me ke haifar da yawan mutuwan auren matasa? Gani da cewa matasa na aure da yawa, yadda kuma ake auren haka kuma auren yake karewa haka a lokaci guda. Wanda tattare da ni ina tare da manyan-manyan baƙi kamar da muka saba. Muna tare da wato ainihin sarkin samari na anguwan Malkiya wanda aka fi sani da wato ainihin Baba Fali. Haka kuma na tare da wato ainihin Fatima Hassan, wanda ita ma wato ainihin mai ƙoƙari ne, wanda ta saba wato ainihin ita ma a shishiga abubuwa da yake damun matasa, wanda ita ma tana da ƙoƙarin haka insha Allahu. Wanda dai kuma dai kuna da dama za ku iya kiran wannan namba kai tsaye, haka kuma za ku iya tura mana saututtukan wato ainihin muryoyinku a shafinmu na WhatsApp akan wannan namba. Haka kuma za ku iya kiran mu kai tsaye dai akan wannan namba da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinku a shafinmu na wato ainihin WhatsApp. Shi dai zaran an tashi za a yi kira kai tsaye. Masu kallo da sauraro, a yi ƙoƙari a rage sautin akwatin talabijin, ba don komai ba shi mu fahimci juna da mu da ku insha Allahu. Masu kallo da sauraro, ba a nan dai muka tsaya ba, za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma wato ainihin YouTube, wanda muna nan a kai, musamman kan Facebook, wanda a nan ne za ku iya sauraron dukkanin shirye-shiryen mu kai tsaye na nan cikin gida Hausa Bakwai tauraron al'umma, wanda a nan ma idan kun bar mana sakonnin ku za mu karanta insha Allahu. Masu kallo da sauraro, muna tare da injiniya Almusadu, wanda shine yake ɗakin shirye-shirye a koda yaushe, shine yake yayyaɗa mu kuma shi kuke hango mu, haka kuma shine yake ɗaɗɗauko mana wato ainihin saƙonninku, wato musamman na saututtukan muryoyinku, kuma shi yake ɗaɗɗaga mana wato ainihin muryoyinku insha Allahu. Masu kallo da sauraro, ba tare da ɓata lokacin masu sauraro ba, za mu shiga wato ainihin maudu'in namu kai tsaye, wanda muna fatan cewa kuma za ku saurara, kuma za mu ba ku dama wanda za ku iya tura mana saƙonninku da ra'ayoyinku akan wannan maudu'i, akan wannan bakin ƙarshen akwatin talabijin ɗinku insha Allahu. Haka dai masu kallo da sauraro, a yanzu dai za mu fara da wato ainihin sarkin samari wanda kowa ya sani na wato ainihin anguwar Makiya, wanda fiskansa dai ba ɓoyen fiska ba ne, wanda an saba ganinsa a tashoshi daban-daban, musamman a shafuka na sada zumunta, wanda shi ma mai ƙoƙari ne kuma mai ƙwazo, wanda za mu fara daga gare shi. Malam Baba Kwance Sarki, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Awal Yarima, kuma in ce Alhaji Awal Yarima.
Amma duka da Awal Yariman da ya fi.
To Alhaji in ma a daidai ne, saboda domin yau idan Allah ya kira ba wanda zai hana.
To insha Allah, Allah ya kai mu. Insha Allah. To ya da fata an shigo lafiya?
Eh, lafiya lau wallahi.
Ya sanyin nan, ya ruwa?
A sanyi ba na jin sanyi ne.
Allah.
A Duwala mu ga mun saba, Duwala mu babu sanyi.
A damunan nan To masha Allah.
A daidai mu muke. A daidai mu muke.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Ya kuma hidindimu da matasa?
A to ya za a yi abin ka a kullum ba fasawa yi, saboda domin shi a idan abin an fasa, iyayenmu da haka suka yi.
Haka ne.
Suka dinga wannan gwagwarmaya da mu tun su ma suna matasa suka haife mu, mai yayyin mu ma zan ce, domin mu kan mun samu a tsufance suka dan same mu, amma yayyin mu kan da dan ƙuruciyar su suka samu.
To, masha
Haka suka dinga bugawa har suka zo suka same mu, suna ce mana bari, mu ce ba za mu bari ba, a ku yi, mu ce ba za mu yi ba. To kaga duk wannan ma yana daga cikin rashin ji, ko kuma in ce lokacin ana cikin ƙuruciya.
Haka ne. To masha Allah. Malama Fatima, barka da shigowa.
Yawwa.
Da fatan kin shigo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya.
Ya sanyi, ko dai ke ma ba kya jin sanyi?
A sai godiyan Allah, lokacin sanyi.
Ya anguwa kuma, ya matasa dai yanda aka saba dai ake ƙoƙari a killace su, ana nan ana ta ƙoƙarin dai?
Ana nan ana ƙoƙari.
To masha Allah, Allah ya taimaka mana.
Amin.
To masha Allah, za mu shiga maudu'in namu kai tsaye, wanda
Baba Yaro Idris.
Baba Yaro, yawwa.
Ka san sunan an fi sani da Baba Falin nan, wancan sunan shi ya gudu.
Haka.
Insha Allah, afwan. To, a ganinka, me ke kawo saurin rabuwan aure na matasa a wannan zamani? Ganin cewan matasa na aure duk wani ranar Juma'a za a ɗaura auren matasa akalla abin da ya kama daga shekara 23 har ya yi sama za a ɗaura, ba iya ƙirgawa. Suna nan bila adadi. Haka kuma yadda ake ɗaura aure, haka kuma aure yake saurin mutuwa. Me ke kawo saurin aure? Me ke kawo wato ainihin mutuwan auren maza-maza haka?
To, Alhaji Awal, aure tukuna shi abu ne mai kyau. Amma kuma shi aure ba domin an ce abu ne mai kyau a yi shi ba kuma shi mu kawo wasa a kai. Saboda domin yadda ka faɗa, a ko a Juma'a dai a cikin Duwalan nan, tun da yanzu mun fi ganewa kamar manyan birane Duwala, Yawunde, a Juma'a yanzu aka dawo da wannan system ɗin, ba kamar da muka ta muka samu a ranar Lahadi ba.
Lahadi.
An koma da yanzu sabon system, shi ranar Juma'a. Idan ka lura a masallaci ɗaya ma a cikin birnin Duwala, inda watakila misali kai sallan Juma'a, zaka ga an ɗaura aure biyar, shida, bakwai.
Haka ne.
Kuma ba na ila adadin nan ba ne kawai, zaka je masallaci kaza an ɗaura uku, a'a, an ɗaura uku. Amma kuma bayan wata 4, 5 ka je, a'a, an yi shika shika, a'a, auren da aka ɗaura ranar na wance da wane ya sakuwa. To kaga wannan irin abubuwan ba ƙi ba, aka ce aure kan dole ne akwai shika, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma kuma shi kuma auren muna kawo wasa, wasu na kawo wasa a ciki da yawa. Kaga misali a yau, ba zan ce ba mace na da laifi ko namiji na da laifi, kowa ma na da laifi. Amma abin da yake ciki, laifin kam ban san, domin ni ka idan na ce zan yi, zan ɓare ɗan ɗan iyana, abin zai tsaye. Saboda domin dai a faɗi daidai abin da ya kama daidai wa daidai, wallahi. To kaga shi aure buri ma na daga kawo wannan irin abubuwan da yake kawo mutuwan aure. Kwaɗayi na daga ciki, ƙazanta na daga ciki, ƙarya na daga ciki, rashin addini ma na daga ciki, rashin girmamawa na daga ciki. To kaga abubuwa da dama. A yau nan dai idan kun ga watakila ko ita matan ta fuskanci shi miji maƙaryaci ne, saboda domin aure dai a fara da gaskiya. Idan ka soma aurenka da gaskiya, wallahi aure zai juma.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan yau kai ga ka nan ɗan yawo da takalmin dala 50 ne kamar ni a nan, ka zo kawai domin zaka je wajen Malama Fatima hira, ka yaudare ta saboda wajen aure, ka je kawai ko haya nan ka cire jaka 2 ko 5, ka je ka yi hayan takalmi irin mai tsada, ka sauko ka zo mata da shi. Duk wannan, duk kaga irin wannan abin bai dace ba. Wallahi ka nuna mata, ba lallai ba ne ma ka nuna mata me kake yi.
Haka.
Ba lallai, ba dole ba ne. Idan ta shiga ɗakin ka, ko dai ranar da Allah ya kawai ta zama matanka kawai ta san me kake, amma ba lallai ba ne ka gaya mata ma me kake, domin irin wannan ma na kawo ƙarya da gulma.
To baka ganin rashin faɗan kuma me ka gaya mace, ainihin faɗin me kake yi, ba ganin wannan ma zai iya haifar da rashin zaman aure?
To Malam Awal, kowa na da yanayin abinsa.
Kowa na da ra'ayinsa.
Kowa na da kuma yanayin da zai tafiyar da ra'ayinsa, ya tafiyar da rayuwarsa. Amma ni ba lallai ba ne in gaya maki ma me nake. Saboda ni na ce fa, ban ce wasu ba. Ni Hujja na wato ba ainihin wannan ba ne kawo ni da ke mu hira.
hujja. To ai ka
Rayuwar duniya yau nan komai sirri ne. Komai sirri ne.
To ai matanka ba za ka ɓoye mata abin da
Idan ta shiga ɗakinka ta zama matanka, amma yayin da malam liman bai ɗaura ba, ba matarka ba ce.
A to tun da kana shirin auren da ita.
Eh, kuna shirin aure, ai bata fara zama matanka ba, ka gane? Kai kan dai duk ranar da Allah ya yi kawai ta ga me kake, to ta gani ne, shikenan ka gama, ai to a sana'an da nake kenan. Amma ni a nawa ra'ayi fa nace fa, ban ce na wasu ba, kaga kowa da nashi. Domin kaga mutum ɗan kanzagi mai surutu ne ma yake faffada abubuwansa. Wani ma zaka samu shi ba mai surutu ne, amma da ƙyar ka ga ya faɗi ma ainihin sha'anin rayuwarsa. Ka gane? A kowa dai gani ya ga suru, amma Awal ka tare muka tashi cikin Duwala, aka haife mu cikin Duwala, muka girma yau. Da yawa abubuwa na baka sani ba, amma kuma ga da aka ce yana da surutu ko ba haka ba, to ba komai ba ne zaka nuna, sirrin mutum ya riƙe. Saboda kaga aka ce mutunci madara ne, kaga idan ka riƙe mutunci sosai, kaga madara ne zaka sha shi, amma idan yayin da baka riƙe da kyau ba, ya zo ba ka iya kwashewa ba. Shi za ka ga a yau abin da yake kawo wani mutuwan auren matasan, ka gane, rashin gaskiya tsakanin biyu, ba su yi abin nan, yarjejeniya tsakanin su ba. Kaga wannan ma Ko da waye ji wannan, wallahi ko da yar ciki na ne, wallahi idan ta ce min wani shin idan kun yarjejeniya ne kana yarda, amma ba ku yarjejeniya ba, ban so ma in shiga ma rayuwar da yake, domin ba yana da kyau ka nemi mai ainihin wanda zai auri yanka yake, ka san sungulansa, ka san waye danginsa, ya halarta Islama. Amma kuma ba wai ka je kar ka bi ka shiga cikin rayuwarsa ba, a wannan kuma bai dace ba. Kaga shine nake ga maka a yau abin da yake kashe aure, buri. Wani kila ita ce tana da buri, kai kuma a daidan ka kake, a wala dalin ka kake, kana na a daidin ka a wala dalin, baka cika amin ba, amma ita tana so ta cika ka amin a ƙarfi da yaji. Ka gane? To kaga irin wannan abubuwan ma na daga ciki. Yayi haƙuri da yawa, yayi haƙuri da yawa, zai wallahi wani haƙuri wani ma ka fitar ma baka sani ba, kuma idan ka fitar ko a wasa ya saku, ko ba haka ba ne? Ko a wasa. Yanzu misali, yanzu ce ai matara kaza, a kaza kaza, a kaza tana damuna, bari ma na sake ta. Ni dai ban ce na saki matata ba, ni kan misali na bayar, ni ban saki Hadiza ba.
Misali.
Eh, misali na bayar, ka gane?
Haka ne.
To ka gane, a mata kala ainihin ma irin hiran ma da za a tashi ma ana hiran ka lokacin ka zo ka zauna a wajen mu na zaman kashe wando ma bai dace ba.
Dandali.
Na rantse maka da Allah, Alhaji Awal, zaman wajen dan ma'abba, zaman inuwa biyu, zaman banza da wofi, ka zo ka sirrin gidan ka, ai wani haka ita kanta ma bai dace ta wajen zaman su na banza da wofi, ana kitso, ana yin, ana wajen lalle, ana wajen wanke gashi, ana aka ai mijina bai dace ba.
Ba bai dace ba.
Wallahi bai dace ba. Idan mata da su san da wannan, wallahi su tsayar. Idan kuma yan uwanmu na mazaje masu surutun su ma da su ji da aka su jera.
Wato dai dukkan wannan dai abin da ka kama na a dunkule yana daga cikin abin da yake kawo Mutuwar aure.
Yake kawo mutuwar aure. Yana daga ciki. Kaga to na biyun ta kuma abin da zan iya kawo, kaga kazanta, kaga kazanta. Yau kan ni kan ba zan yarda yau in aure ki kina da kazanta ba. Idan na gyara, na gyara, na gyara, na gyara, na kai warki, domin ba lalle ba ne zan
Amma akwai wasu mazan su ne kaza ma yayi.
Ina zuwa. Ai ba za ka taba gani, ai ba za ka taba gani rago babu cinkiya ba ko?
Haka ne.
Kaga rago za ka ga cinkiya, wannan kan haka ne. Sai dole kila idan rago idan na layya ne. To kaga shi zaka ga idan kazanta dai na yi na ga ba ta yi ba, na kai uwa ta gaskiya ni kan zan san na yi haka. Ita ma ba za ta yarda, domin ke ki gyara ni ko ni in gyara ki, ko kuma gyara juna ne. Idan yau ni kazami ne, ta yi ta sanja, ta yi kuma je kuma ba ta so kazanta, ta yi, ta yi kazanta, kuma wani ma ka bibiya ma ta yori cutar da ba wani kazanta jikina ma ba ta son jin wannan wani, dole ta gudu. Zan cutar da ita ne? Ai ba zan cutar da ita ba.
Haka ne.
To haka kuma misali kazalika ni ma ta shashin ɓangare na. To kaga wannan kuma wani wajen rashin girki, iya girki, baka ba mace da bata iya dafuwa ba, wannan ma gaskiya malam Awal, ni ba zan taba yarda wan aure ki kina nan, ina nan da ke a gida, abokanai na suna zuwa gabas da yamma, kudu da arewa, baki girki ba ne, kunya ba za ta kama ni ba, gara kawai in biya maki wajen koya, baki iya ba wanda wallahi wannan ma yana daga cikin zan yi sallama ni. Ka gane?
Haka.
Kaga wannan na uku kenan ne maka lissafi. Kaga kuma na huɗu, idan kina da yawan gulma, idan kina da yawan gulma, kina da yawan gulma ne kan wannan ma na daga ciki. To ban san a matasan yau ko wannan ne yake kawo musu wannan abin ra'ayi, wallahi ban sani ba. Amma kaga abubuwan da nake lissafa maka yana da muhimmanci sosai. Ka gani? Kaga kuma rashin girmama mai gida, ko kuma kai ma rashin girmama matarka, Wannan ma na daga wannan.
Matarka. A Gaskiya ne.
Raini ba abin da za a so ba ne, saboda domin a cikin malamanmu ma sun nuna mana a makaranta raini ba abin so ba ne.
A ba abin so ba ne.
Kuma ba abin yarda ba ne, kuma ba abin da za ka yi koyi da shi ba ne. Ka yi koyi wajen samun ilimi, ka yi koyi wajen samun yadda za ka samu Sana'a da sauran abubuwa, ka yi koyi da abubuwa da dama yadda annabi ya yi, amma ba dai ka yi koyi da reni da kwaɗayi da muwaye ne, duk wannan bai dace ba.
Neman sana'a.
Kaga wannan mana daga cikin kashe aure. Kaga matasan a yau, ni dai abin da wani kuma mafi yawanci a yau na ɗan uwanmu da suke kallaye mu na yau na buri ne.
Matan ko mazan?
Su duk buri ne. Sai ga yadda ake fara a Faransance shi kulo.
Namiji ba?
Ka gani? Namiji, mijin hajiya ake faɗa da Hausa.
Haka.
Kaga wannan ma dole yau nan kina bani kullum, kina bani kullum, kina bani kullum, ni kuma bai miki komai, har ki je ki hayo, ke kike yi, ki zo a zo wajen suna, a raɗa suna, ke kika yi komai. Wallahi Alhaji Awal, ko ita yar gidan shugaban ƙasa Paul Biya
Za ta gaji, za ta gaji.
Kana ji ko?
Haka.
Ko yar gidan shugaba mai ƙasa Paul Biya ne za ta gaji da ni. Kaga wannan mana daga cikin irin wa'annan abubuwa. Ko kuma yau idan kuma misali shi namijin in ne, idan ni wato ma ɓangaren mata ma bai da ma Yawa ma kamar da namu, domin Mu mazaje na ka kiyaye mu fa.
Ɓangaren maza ya fi yawa. To, insha Allah za mu dawo kai, za mu dawo mu zo mu ci gaba. Mun gode da yawa da wannan wato ainihin bayani da wato muka saurara daga Baba Yaro ko, insha Allah, sarkin samari na Unguwar Malkiya. To, mun gode da yawa da wannan, insha Allah. Malama Fatima, ba kya ganin cewa kaman rashin fahimtar juna tun waje kamun a yi aure, ba kya ganin yana daga cikin abin da zai iya kawo mutuwan aure?
To, bismillahirrahmanirrahim. Awal, abin da zan iya faɗa, akwai wannan ma. Kaga aure, a lokacin da idan ka zo cewa zan je in nemi 'yar gidan wani da sunan cewa zan je in aure ta, to idan kamun ka tafi, ka ƙudura gaskiya da yarda a cikin zuciyanka, domin abin da ka je nema ba wasa ba ne. Kuma aure, kowa wallahi yana burin cewan na zama ne na dindindin. Ba ka taɓa tafiya neman aure na burin cewan idan bai yi ba zan sake ta.
Haka ne.
Kana burin cewan zan je in zauna da matana zama na dindindin. To amma a lokacin da ka tafi na farko, idan baka je da gaskiya ba, wallahi kun dinga tafiya da shungullan din akan rashin gaskiya kenan. Domin ita mace kaɗan take jira ta rena maka, kuma kai ka kawo wannan renukan. Shi yasa nake so idan mutum ya tafi neman aure.
Ta ya kai ka kawo wannan reni?
Yauwa, kaman ala misali, kaman yanzu Baba Fali ya faɗa, kai ne ka je neman aure, dole za ka faɗi cewa na zo neman ki ne da aure, amma ni ga abin da nake da shi kuma ga sana'an da nake yi. Faɗan sana'a ba laifi ba ne.
To amma baba ya ce shi kar
Ni a nawa ra'ayin, faɗan abin da kake yi ba laifi ba ne, domin matan da za ta zauna da kai dole za ta san revenue ka, dole za ta san samun ka, dole za ta san rashin ka, don ta san cewa ya za ta ita ma ta juya cikin ɗakinta.
Haka ne.
Ta san cewa lalle lalle mijina idan ya zo da wannan irin fuskan ba shi da shi ne, idan mijina da ya zo da wannan irin fuskan na san cewa yana cikin yana da shi ne. Faɗan sana'an kama wallahi ba laifi ba ne. Yau ala misali, abin da ya sa ma zan ce dole mace ta san sana'an mijinta, ala misali yau Awal kai ne ka zo ka ba da jaka 2.5, ko in ce jaka 2 kuɗin cefane, ta ce sai dai ka ƙara domin bare isa ba, kilon nama ma bai isa ba, ballantana tumatur ko kuma albasa. Ka ce mata iya abin da nake da shi, ta ce a'a, ya za ka ce min iya abin da kake da shi? A sana'an da kake yi ai bai ci a ce ka bani jaka 2 kuɗin cefane ba. To sanin sana'a ma wallahi yana daga cikin zaman lafiya. Kaga akwai matan da zan ce mu muna ma kashe kanmu wani sa'ilin, she kaga an zo an baki jaka 2, kin yi karma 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 kin hada don kawai a zauna lafiya ne.
To ke kina ganin wannan kashe kai ne?
To ta wani ɓangaren ba kashe kai ba ne. Akwai wani namiji bai san cewa ana haka ba, gobe ya ƙara, bai san cewa ta yi haka ne dai kawai saboda zaman lafiya ba ne. To sai ya dinga ci gaba da jaka 2, shi ga kaman jaka 2 ɗin shi yake sayan shinkafa, shi yake sayan mai, shi yake sayan gas, shi yake sayan komai, shi da ya zo har gayyata yake yi a zo a ci abinci a gidan shi. To kaga hakan nan bai yi ba. Wallahi zaman aure, idan da akwai gaskiya a zaman aure, ba za a samu mace-macen mutum a ƙanana ƙananan mutum. Zaurawa sun yawa a waje.
Masha Allah. To ke a ganinki, a matsayinki na mace wanda kuma kin san dai yanda rayuwa ake tafiyar da rayuwa yanzu, rayuwar aure da sauransu.
Sosai.
A naki ra'ayinki, meye matsalar matasa wanda idan an yi aure, auren baya
Baya
karko samsam, daga an yi ne ake rabuwa?
Haka ne.
Wanda kin sani daga an yi ne ana aure barkatai, haka kuma auren yake karewa.
Sosai.
A matsayinki na mace wanda kuma mun san cewa akwai wasu matasan da kuke hira da su, suna faɗa muku irin matsalolin da suke samu, suke fuskanta.
Sosai.
Meye abin daga mata ne ko daga maza ne?
To Awal, kaji Hausawa suka ce ƙarfe 1 ba ta amo. Yawwa. Ta shashin maza, wato yanzu ni a nawa ra'ayin nake faɗa, baran ce duka mazan haka suke yi ba, domin idan da na mazan da na matan. An shiga wani, wato zan ce lokaci da ba dambe akan soyayya, musamman soyayya na zaman aure. A lokacin da aka riga aka yi aure ana zaman tare. Idan kaga an yi dambe akan soyayya, to ana waje ne. Ba na so wannan ya zo Ya ɗauki place na, bana so. Amma a lokacin da idan aka riga aka ɗaura ana zaman tare, wasu sai a zama abokanan gaba, ba mai haƙuri da juna. To kai kaga kuwa haka zai yiwu?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kaga mace na son idan mijinta ya dawo daga aiki, ya yi wanka, ta fitar mishi da abinci ya ci, a zauna a ɗan yi hira. To a yanzu ba ma mata daman zaman hira da su, ana Allah Allah za je majalisa. Kaga wannan ma yana kawo tangarɗa.
Sosai ma.
Kin yini a gida da ke da yara, kin buga nan, kin kaɗa nan, kin girgiza nan, kin tada nan, kai ka dawo. Wallahi namiji mai hankali, mai tsoron gamuwansa da Allah, idan ya dawo sai ya zo ya tambayi ya journée ki ya wuce da ke da yara. To amma a tafiyan da ake yanzu ba a samun wannan. Wai sai kaga kuma idan mace ta yi laifi, namiji ba zai nemi ya san me yasa ta yi hakan nan ba. Sai ya manta cewa fa an fara zaman lafiya fa kamin a samu tangarɗa. Sai kaga take namiji shi ce zai ɗauki mataki. A nawa ra'ayin ba a ɗaukan mataki. Ka nemi ka kama bakin zaren, ka nemi ka san me yasa ta yi haka nan. Mace ba hankali ba ne da ita. Komin girman mace a gaban namiji, wallahi ba hankali ba ne da ita. Inda za ka san cewa mace ba hankali da miji, sai kana ciyar da mace safe da yamma, amma daga kun samu ta ta ce, "Me ka taɓa yi mini?"
Da kyau.
To akwai hankali a nan?
Arrijali.
Akwai hankali a nan?
A ba zai iya zama akwai hankali, ke dai kawai rashin.
Ba wai Awal, inda nake gaya maka, idan kuka ce za ku biye da abin da yake fitowa a bakin mace, wallahi ba za taɓa samun zaman lafiya ba. Namiji shi yake don ƙofar da abin shi, mace kamar riƙe ka za ta yi, kana manœuvrer ta. Ka gane? A nawa ra'ayin wallahi za ɗan samu, idan dai mai ji ne, idan kuma ita kanta zuwan da ta yi na zaman aure ne, wallahi za ta je. A daina ɗaukan waɗansu matakin ɗin, ba zauna an jure, an tadige, an san cewa wato a nemi a sani me ya kawo wannan faɗan. Yanzu ba a yi. Idan mace da miji suka samu matsala, sai ka ga namiji ya buɗe ƙofa ya tafi abin shi. Idan ya dawo a lokacin da abin ya yi sanyi, kira ta, kai kake biya. Namijin da yake biya wa mace haya, namijin da mace za ta kwanta a bayan shi, namijin da zai fita ya nemo da matan shi abin da za ta ci, wallahi ba ta isa ta rena shi ba.
Yan yi fa na yi ba.
Ba ta isa ta rena shi ba.
Wallahi yan yi na yi.
Ba ta isa ta rena shi ba a nawa ra'ayin. Don haka idan da akwai matsala.
Amma akwai wasu da ba su duba wannan ai.
Shine nake gaya maka, ƙarfe 1 ba ta amo. Ƙarfe 1 ba ta amo. Zan komo fannin mu mata. Wato ina bin abin nan, wato tsarin da namiji zai iya yi domin ya shawo kan mace a yayin da idan ta tashi tana bala'i, don a samu zaman lafiya. In ka bi wannan hanyar, ta kaga cewa ka don ƙofar, ka don ƙofar, ta bi wa ta ƙi bin wannan ra'ayin din, ai akwai magabata.
Haka.
Wato ni ina gaya maka domin a daina ɗaukan mataki daga an yi faɗa a ɗauki mataki.
A ɗauki mataki kai tsaye.
Kai tsaye. Wato ina gaya maka hanyar da za a iya bi a ga cewa in za a iya shawo kan magana din a samu zaman lafiya.
Ko kuma a ce a ɗauki mataki
Idan ya gagara ne ake bin magabata. Ko ba haka ba? A tafi wajen magabata. Ga abin da ya haɗa ni da ni da gashi, gashi, ga abin da take yi, wallahi baya burge ni. A'a, ka nemi ka shawo kanta a gida, na shawo kanta iya bai yiwu ba ne, shi sa na zo wajen magabata. Idan aka kira ta, idan ita mai ji ne, ta ce, idan ba mai ji ba ne, annan kake ganin namiji yake ɗaukan mataki. Amma wai ɗaukan mataki daga an yi faɗa a ɗauki mataki, wallahi ba ra'ayi ba ne. Musamman idan kana tuciyan cewa kana aiki, kana ɗan samu, ba kai tana fa damuna, bari in sallame ta fa, ga mata jumfa dus a waje. Wallahi ba ra'ayi ba ne. A dinga haƙuri. Yanda mata muna da, wato wallahi yanda aka ce haƙƙullahi alal ibad, muna da haƙƙi akan Allah, haka mu ma mutane muke da haƙƙi akan Allah. To me yasa mace ma ai tana da haƙƙi akan mijinta?
Haka ne.
Ko ba haka ba? To don haka nan a dinga haƙuri. To shikan aure yayi yawa.
Yayi yawa gaskiya.
Shikan aure yayi yawa.
Matasa.
Matasa.
Musamman da yake yanzu aure matasa ne suke aure.
Ba lutter akan aure.
Matasa ne suke aure.
Ba a lutter akan soyayya.
Ya zama karatu.
Haka ne. Yanzu, Baba Yaro, yanzu kai baka ganin kamar yanzu wato rashin sanin nema a san meye aure kamun a yi auren shi yake kawo haka? Babu, baya daga cikin abubuwan da yake kawo kashe? Domin mafi aksari yau idan muka duba, idan za a zaunar da matasa yau, a zaunar da matasa kamar guda 20, Wanda suke da aure, da mazan da matan, a ce musu, to yanzu ku kawo, kun karanci hukuncin aure, yanda za a yi zaman aure a Islamance, kun koyi wannan, kun karanta, kun san yanda ake zaman aure, kuna da basira yanda za ku iya ku yi zaman kaɗaitaka, domin wannan zaman kaɗaici ne, ku biyu ne, ta bar iyaye, kai ma inda a gidanku kake, watakila ka bar gidanku ka zo kuna zaune ku biyu. To ba ku yi wannan karatun ba. Ba ka ganin wannan yana daga ciki?
A ina suka yi karatu wannan aure? Aure ma na da makaranta, aure na da makarantar sa yi. Ni ya je a yau ma da auren da yara ake a tashi a yi nan saboda a nuna ma duniya a yi, wallahi da za bi karatun makarantar aure, a fara karantar wannan sannan a zuwa auren da zai fi mini. Saboda domin aure fa ba abin wasa ba ne fa. A yau dai gari da ka faɗa matasa ba Duwala ba kawai, ba Yawunde ba, Abin ya yi yawa.
ko ina ne, ko a ina ne. Ko ina ne, duniya ne.
Wallahi ya yi yawa, ya riga ya bi duniya ko ta ina ne. Yanzu kake gani aure, kowa ka ganta yar yarinya bazawara, dan matashi bazawari, kuma ko a jikinsa fa. Kaga yarinya, to wannan kan ba zan ce da ko ko yari ita karama ce ko an mai da ita bazawara ma, wannan za a iya ce ko wani kila uban nata da hali ko dai wani abu hakan nan, abin na da dan taimakawa, ka gane? To ga su wayansu nan, ga su ne yan kara zube. Kaga yau ne idan ta zama bazawara a tafiyan da ake yau nan, to Allah to Annabi, yarinya yau mai shekara 15 ta zama bazawara, abin da daɗi?
Ba daɗi ko kaɗan.
To Allah dai.
To ba ai shine nake gaya maka ba, akwai wani abin da ake faɗa, akwai rashin haƙuri. Akwai ma rashin haƙuri da rashin gaskiya. Duk abin da wallahi ba gina shi a cikin gaskiya ba, ɓatacciya ce.
To shine fa na faɗa dama.
Duk abin da ba gina ta a cikin gaskiya ba, ɓatacciya ce.
A fara aure zuwa aure da ƙarya. Ƙaryan nan ne, wato ne gaskiya ni kam ban bi ra'ayin wannan ba, in gaya maka gaskiya, Malam Awal.
Akwai auren da ake yin shi a cikin gaskiya, Baba Yaro. Akwai auren da ake yin shi a cikin gaskiya. Wato kaga, wato wani abin na faɗi ɗazu, wato rashin fahimtar juna ne da rashin zama. Bature ya ce Zaman abin da aka ce dialogue.
tun waje. Tun waje. Tun waje, rashin fahimtar juna tun waje, tun kamun a yi aure.
Awal, bari in gaya maka, a lokacin da ake waje ana bala'in fahimtar juna.
Gaskiya.
Ana gudun zuciya. Mace ce ni, ai muna na ga namiji zai zo, zai haƙuri da duk abin da kake gaya mishi. Sai ka tsammanin cewa idan ya tafi ba zai kuma kiran ka ba.
Amma ana hira akan wato yanda za a yi tafiyar da rayuwa.
Ana hira akan yanda za a tafiyar da Yanzu kai ne da namiji a waje ya zo neman aurenka.
rayuwar aure.
Ka ce mishi, wallahi ni kar ka zo min kuma ba kar ka zo min da wayan nan, bai yi min ba, ina son sama da wannan.
Zai kiyaye.
She ka ga ya kiyaye wannan dokokin, yana so domin idan gobe ya zo a mishi fara'a zai saya ya kawo miki. Amma a lokacin da aka yi aure aka shiga cikin, ya nuna maka a waje cewa shi mai biyayya ne, yana biye maka. Amma a lokacin da aka shiga ɗaki, to wai don Allah ina so in tambaya, me yasa wannan namiji baya ƙaunan jin babu a lokacin da aka yi aure ne, amma a waje in ka ce mishi ban da shi yana ƙoƙarin ya kawo maka? Amma a lokacin da idan aka yi aure, ba abin da namiji ya tsana a cikin ɗaki kamar ya je ka zo mishi da kalman babu, sai ya zama wani tashin hankali.
Da ba yana so dama ya mallake ki ba ne dama.
To ai zai iya, kin san a wannan lokacin da ba ya aure ba, ina tsammani a lokacin da ba ya aure ba, ba ma yana ƙoƙari ya mallake ki ba. Akwai abubuwa na da wato kai kaɗai kake rayuwa, ko ba haka ba?
Ba haka ba ne.
Kai kaɗai kake rayuwa, misali, kai kaɗai kake rayuwa, wato wasu abubuwan kana iya yi nan take. To lokacin da za ka yi aure, kana rayuwa kai kaɗai, yanzu kun zo kun zama ku biyu.
Har kun zama uku.
Wallahi ba hujja ba ne. Ba hujja ba ne. Idan za a so ka da yanda kake, a so ka yanda kake. Kai kake kafa dokanka. Kai kake kafa dokanka.
Amma kuma Malama Fatima, da akwai abu ɗaya da zan iya gaya maki ki afuwan. Malam Awal, a yau abin da ka gani ya maka kyau, ya maka sha'awa, ka ga ya yi ma sha'awa, yau ka siyo ka kawo mata, ko ba haka ba? Ba lallai ba ne shi ta kafa ma dokan cewa a'a, ba wannan take so ba,
wani daban take so, wanda wannan kai ne ra'ayinka.
Wallahi. Kai kaɗan Tsadan da ka ciro ka saya.
suna haka kenan. Suna yin haka. Hakan ma yana daga cikin duk abin da yake.
Sai wani ma ka zo ka ba ta ma wani abin, tana gani ta ce ma na guda ma sha a wurga gefe. Kai a matsayinka namiji mai tunani, ka san wannan abin yanda aka wurga a gefe, kai ka san wahala da kai ka. Kamar ni misali yau in kori shanu, in kori awaki, in kori tumaki, in wahala hannaye na zo gidan ki kora min wannan, raina zai ɓaci.
Haka ne.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan wannan yana iya kawo wanda gobe idan mutum ya gani ba zai
To, ba shine nake gaya maka ba. To, ai shine nake faɗa.
Shi ne gani Malama Fatima, abin da zan faɗa, ki bayani, ke mace ce, amma abu ɗaya nake so in faɗa ki daɗa ganewa, ke mata da waɗanda suke jin mu a lahiyar a cikin duniya gabaki ɗaya. Mata kuna da wani wato yanda ake faɗa girman kai na wani abin wani lokacin da bai dace ba. Ke kaga kamar misali mu ma'aurata ne, mu duk da wanda ma ba su amma sun ɗanɗana. Ka gane shi tafiyan da ake yin nan yau, a yau ki daina ganin ba ki da gashin wacce Kake ce nake hango.
kake hango. Zaki kitsonta, zaki irin kitsonta.
To ka gane, idan Allah ne san yadda ya bata da nata gashi, ke ki riƙe naki. Amma yau ke kina so ki wato ki karambani isa wannan abin bai dace da kake nemi har yanzu ki je ki sami jinki har gobe a ji shi na sata. Yana wallahi yau hake ya ƙwallafa ki a ransa, har yana so ya ga ya ci ya yi miki ya Faranta miki rai, burinsa dai ya gani abin.
faranta miki rai.
Wallahi bai da shi, bai da shi, wallahi zai iya sata, wallahi zai iya sata, wallahi zai iya sata. Ka gane? To kuma a irin wayannan abubuwan yi, mace komai namiji ya kawo gida, wallahi riƙe shi. Wani nake shigowa da cefane, wasu matan na yi, ka shigo da kila ma cefane ne a tafiya ake, eh lallai ka je ka cefane, amma idan kai mai sungulla da bai dace ba.
Ka je kai cefane da
Idan kai kana da sungulla da dama da yawa, irin kan mai fita da bai dace kana da lokacin tafiya cefane.
Mace ne za ta je ta yi?
Misali na ce idan lokacin kai kana da sungulla da yawa.
Eh, baka da lokaci, shine ni ma nake ma tambaya, mace ce za ta je ta yi?
Dole ta za ta je ta yi.
Yanzu ya dace ka tura matanka kasuwa ta je ta yi cefane?
To ai wasu suna nan da dama suna yi ko. Misali zan ɗauki makan misali yau malam liman namu, kamar misali babban limamin mu na nan misali, ko na wani gari ko na wani shi, ai ba za ka gan shi a kasuwa zai cefane ba ko?
Amma ba matarsa bace mai zuwa.
Eh to idan ba mata ba, wani abin nan kwaskwarima da mace take da shi wajen cefane, ka namiji baka da wannan.
Haka ne.
Wani kuma idan ka je kai cefane ma ka zo ka siyo ka ce a wannan kaza ne, lallai shaga wai lallai kuwa.
A kai dai ba ka siyo ba, kai dai ba ka siyo ba, kuɗin ka ka sa ka siyo ba.
Eh ya da lallai kuwa haka kawai ya da kuɗi. To me yasa da na ɗauki wannan kuɗi na zuba na baki ki je ki yi kaki? Amma kuma idan za ta je ta nata kayan kasuwa ta iya fita ta je ta yi. Wannan ga inda nake so in sani, ka gaya min kai ma a naka daidai sanin ka. Wajen cefane da ta bata dai ta yi ba, amma ta iya ɗaukan mayafi ta yi kwalliya da kuma ta je nata cefanen kayan kasuwanta da naka cefanen gidan da nata kasuwan, me bambanci?
To gaskiya da wannan.
To Awal,
Kai a ku gaya mini.
Duka zuwa kasuwa ne.
a nawa tsarin. To ba shine ake faɗa ɗazu da na faɗa ba.
To.
Ko mai tsari ne. Idan ka ga mace har ta ɗauki mayafinta ta je ta yi nata, to ta samu fili ne a wajen miji. Amma da ka kafa doka, ai ba za ta tafi ta yi haka ba.
Kafa doka misali ka hana ta kasuwancin ko kuma ya zamana tana tura wanda zai je ya sayo mata.
Yau eh haka ne. Ko ba haka ba, ko mai doka ne namiji, ni a nawa ra'ayin namiji wani sa'ilin shi yake sake tun farar safe abin take taɓarɓare mishi. Yau nan kamar maganan cefane da aka yi, wallahi duk shingullan da kake da shi kai kake tsara komai. A'a, yau nan kin ga zan fita da sassafe, ba ran samu lokaci ba, ga kuɗin cefane, amma ban baki izinin ki je kasuwa ba. Idan da akwai wanda zaki iya aika ya tafi ya je yayi wannan cefane, ki aike shi. Ko ba haka ba? Ko ji wato ba a tafiyan da muke yi, abin da yake kashe mu daga mu hakku dialogue ne babu shi na mu fahimci juna.
Kin yi magana ɗazu kika ce namiji idan ya dawo da yamma daga ya dawo baya samun dama ya zauna ya hira da matarsa.
Sosai.
To ba kya ganin wasu matan da an fara hira da su shi ya zama faɗa? Akwai mata, akwai wanda suke wannan ko?
Wannan haka ne.
Wanda za ka fara hira da matarka, suna nan, mutum zai fara hira da matarsa gwanin kyau, amma idan ya kai wani gurin shi zai zama matsala, saboda za ta shigo masa da wani abin da zai kawo musu matsala. Ba ta ganin wannan ma yana daga cikin?
Wannan kan haka ne, yana ciki. To ni a nawa ra'ayi din duk ba da yana daga cikin da ya ba daga nan kuma ai idan aka ba ana saukowa ba, ba yin da za a yi ai ba sauko ba. Da mace kenan ka yi idan kana yi da dan uwanka namiji, ba fahimtar junanku kuke yi ba. Yau har ku cimma burin ku abin da daman ya kawo ku.
A to ai hira da namiji.
Ko ba haka ba? To wato ina so in baka example, kwakwalwan mace ne. Mace ba yanda za a yi ka ɗauko magana, sai kaga ka ɗauko magana fa gashi nan fa, sai kaga ita ta ɗauko wani sujet da ma bai gano wannan maganan ba, ta yaɓo a ciki.
Na'am.
Ko ba haka ba? To shin haka, wato don idan an soma magana gwanin sha'awa, an ɗauko wani magana, an samu tangarɗa, shi zai hana ka. To in ci sa na gaya muku ba a lutter akan maganan soyayya. Ba a yi shi kaga, ni idan na zo hira da ke, daga na kawo zaki zai zama faɗa, ni baran hira da ke ba, bari in tafi abina, abin na fada, in tafi in je in hira. Wallahi ba ra'ayi ba ne.
Ok, da kyau, Malama Fatima, mun gode. Masu kallo da sauraro, haka muke ci gaba da wato ainihin wannan shiri na wato ainihin Zauren Matasa, da fatan cewa kuma kuna tare da mu, kuma kuna fahimta abubuwan da muke tattaunawa a kai, wanda kuma za ku iya ba da wato ainihin ra'ayoyinku akan wannan maudu'in da muke na me ke haifar da yawan mutuwan auren matasa, da kuma yadda dai muke tattaunawa tsakanin bakinmu guda biyu. Insha Allahu, za mu je mu fara ɗaukan saututtukan muryoyi na masu sauraron mu, sannan kuma mu dawo mu zo mu ci gaba insha Allah. Na'am, injiniya.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai. Gidan TV Hausa Bakwai, ina sallama gare ku. Ina bibiyan ku, na ga wato shirin da kuke yi, shi da ke magana abun da ke kashe aure. Gaskiya abu na da yawa, amma inda son samu ne za ku buɗe layukan telefon ɗinku da za ku sa mutane za su ƙara maku abin da yake sa aure suke mutuwa. To ban sani ba, na yi na kira, amma ban ji kun ɗaga ba, ko ba a yi kira ne? In ba a yi kira ma, don Allah ku yi magana in gane, in ana kira ma to.
To, masha Allah, maganar nasa ma ban saurara sosai ba, ko kun saurari abin da ya ce?
Ya ce akan maganar aure da muke shiri. Wannan bawan Allah ya fara ku dattijonmu ne. Ya ce ya kira, ya kira ba amsa ba. Shi yana gani ba mu amsa kira ne mu gaya mai, idan kuma kira ma muna amsa ne ma duk mu gaya mai, amma shi yanzu shi ka gaya mai yanda ya kawo mana voice in WhatsApp ma shine daidai. Kada ka mai wannan bayani.
To, masha Allah, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna ɗaga kira, ana ɗaga kira akan dai wannan namba da ke ƙarƙashin akwatin abin kallon ku. Ana iya ɗaga kira. Haka kuma kuna iya tura sautin murya kamar da ka turo a shafinmu na WhatsApp. Insha Allahu, muna dai batu ne akan maganan abin da yake haifar da mutuwan aure, wato musamman na matasa a yau, a daidai wannan lokaci akan muke insha Allah, wanda za ka iya kira kuma in kana da ƙorafi ko kuma kana da ra'ayi ko shawara, za ka iya tura mana a sauta shafinmu na WhatsApp insha Allah. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Suna daga ina?
Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Malam, barka dai.
Barka. To, masha Allah. Idan dai an yi ƙoƙarin kira kai tsaye ba samu yin ba, to a yi ƙoƙari a bar mana sautin murya a shafinmu na WhatsApp, insha Allah. Hakan zai fi in Allah so ya yarda. Na'am, injiniya, mu je zuwa na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Jama'a na wannan zaure mai albarka, zauren Hausa Bakwai, barkan ku da asuba. Da fatan dai an waye gari lafiya. Muhammad Awal Ayyuma, barka da warhaka da baƙin ka invité. Ina ma kowa fata alheri jama'a, da fatan dai an shigo lafiya.
Alhamdulillah.
To ya shugula, ya haƙuri, ya dubara, to Allah ya taimaka, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare.
Amin, amin.
To, an ɗauko maudu'i abubuwan da yake haifar mace-macen auren matasa a wannan lokacin da muke ciki. Shi abu ne très compliqué, kuma abu ne wanda iya son zama strict ne. Shi lamarin aure, na farko, na farko, na farko, na farko mutum ka tabbatar menene ma auren, menene ma auren sannan kafin ma a yi shi. To, na biyu, akwai matsala da ke faruwa a mu matasa. Yanzu za ka samu fa yawancin matasan, wallahi, wallahi, yawancin matasan wasu suna shigar da 'yan mata daga waje ne da kan abun da ba shi ba, suna ɗora mata akan turban da ba shi ba ne.
Akwai wanda zai ce fa ni kaza ne, ni zan miki kaza, ni zan miki kaza, ni kaza ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Kuma sai an zo gida a samu abun ba haka ba ne. Kala a waje kana bata, in ka zo gida ka bata 10 000, 15 000, 5 000, 20 000, 25 000. In ta zo gida ta ga abun ba haka ba ne. Kala kuna hira a waje cikin soyayya, ka so mata kaza, dan in kana cikin ruɗin soyayya ba abun da ba za ka yi ba. Ka zo hira, ka kai ta nan, ka kai ta nan, ka kai ta nan. Idan kuma ka ɗora ta a wannan hanyar fa, idan ta zo gidanka fa tana son wannan abun ma. Dan ba zai taɓa yiwuwa ba ne fa ta zo gidanka kuma ta ga abin da ake mata waje ba shi ba ne. Za ka kamar an rinjaye ta ne, an jirga ta ne, kala tana haƙuri yau gobe jibi ba za ta haƙura ba. Ka gani, wannan ma iya kawo irin wasu abubuwan da ba shi ba. Shi iya da kyau idan za ka yi aure ka tsaya akan gaskiya. Ni kaza ne, ni kaza ne, kar ka ɓoye mata komi, kar ta san kar. Idan an zo gida, kai, ƙarshen ta ma gwara a waje ka mata ƙarya baka da komi, ta zo gida kuma ta samu komi gashi nan.
Da kyau kuwa.
Hakan ma ya fi kwanciyar hankali ma. Ka gani? Na biyu kuma akwai me ake cewa ƙarancin me ake cewa sanin responsibility. Wani za ka samu matashi fa, wani mama Awal auren ba shi yake yi ba, yi masa ne ake ma Awal.
Haka.
Sadaki shi za a biya masa, komi za a masa, sai dai a ɗauko masa mace a kawo masa. Kai wani ƙarshen ta ma hatta cefane gida ba shi yake ba, yi masa ake. To kaga duk lokacin da abun ya ja baya fa, duk wannan wanda yake wannan abun ko ma'aifi in ya zan babu fa, kai wannan hanyar ka ɗauka ba za ka tafiyar da wannan hanyar da ba ita ba. Kaga shi ma iyaka shungullan da za ka gani nan da nan an canja. Sai ka ga aure an ya fara tafiya tangarɗa. Daga nan ƙarshen ta me zai zo? Sai mutuwan aure. Ka gani? To shi dai abubuwan iya da yawa gaskiya tsakani da Allah, abubuwan iya da yawa. Kaga yanzu uwayenmu na da, su kusan uwayenmu na da, mutum mu yawancin auren iyayenmu sai dai kawai ka ji labari an ce maka fa an ɗauko mace an kawo babanka, ba ka san shi ma ba, ba a san juna ma ba. Amma kuma haka aka haife mu da gaskiya da albarka da komai, kuma gashi albarkar na biyan mu. To amma kuma contraire na yanzu, ka gani, na yanzu mun ɗauka abu ne wanda ba shi ba, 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 sai a hala. Kuma ba za a zo a saka addini ma a ɓangaren auratayya ma misali, tun daga farko ma ba za a ɗora aure kan addini ba. Sai ka ga an shiga wata hanyar da ba shi ba. A shiga nan a fita, a shiga nan a fita, a yi didima, a yi kaza, a yi kaza, a zo a kawo wani DJ ya zo ya ta kiɗa. Kuma a ce wai ana so in aka aihu a haifi ɗa a wannan da ake cewa mai suna Annabi Yusuf. Ba zai yi ba. Ka gani, to abun iya son dibawa. To Allah ya sa mu gane.
Amin ya Rabbi.
Daga dai naku Abubakar Muhammad daga nan birnin N'Djamena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Abubakar Muhammad a can cikin N'Djamena, can ƙasan Chadi. To mun gode da yawa da wannan shawarwari da kuma ƙorafi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya sa kuma mu amfana da shi gabaki ɗaya, insha Allah.
Amin.
Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fata an waye gari lafiya.
Alhamdulillah.
To Mama Awal Yarima, barkan ka fara fitowa, barkan ka fara fitowa. Kai ɗan matashi, sunanka ne ban shina ba, barkan ka fara fitowa. Ke ma matashiya, barkan ki fara fitowa, ban san sunan ki ba ke ma. To wannan magana da kuke yi batun kashe-kashen auren da mutuwan auren na wannan zamani yanzu kan gaskiya abin ya yi tsamari. Gaskiya abin ya yi tsamari. Kan kuka lura abu ɗaya na nan da mutane ba su ganewa. Kun gani iyaye yanzu da iyayen mace da iyayen namiji, wato yanzu ba su nan kamar iyayen da. Mu zamaninmu, iyayenmu maza, wallahi cefane suke ba mu a gidan mazajenmu, kuma mu dafa mu ci da mazajen ɗin. To iyaye yanzu mata su so suke mijin 'ya ma ya taimaka musu. Suna so 'ya ma ta dinga samu a jikin miji tana ba su. Idan 'ya ba ta ba su, wannan sunan mijin matsiyaci. Daga ɗan problem kaɗan, iyaye na da su kashe aure, suna ganin cewa su kashe auren ɗin, 'ya ɗin za ta samu wani mijin da ya fi wannan. Ba su san cewa kuma sai ta ƙara zama ba. Zawarawa sun mana yawa. Iyaye yanzu ba sa shari'ar alheri. Mutan da kuma haƙuri, haƙuri, haƙuri. Yaran yanzu kuma su kuma yaran mata ga buri. Yaran mata ga buri. Kike ga wannan mijinta na mata 12. Ke kina hangen irin wannan, ki kashe naki auren ki zo ki kama zama kurum. Ba ki samu wani miji ba, zama auku. Kuma yaran yanzu ga lalaci, batun ƙazanta ma na nan. Yaran yanzu ƙazanta ma duk ina nan a cikin mutuwan aure yanzu. Daga 'ya mace ta tashi sai masifan baccin safiya. Yarinya ta tashi miji ya je sha shayi a cafeteria. Tana ta bacci, ta tashi 11 rana za ta nemi abin da ta ci. Ta kai ƙarfe 1 rana bata ma share ɗakinta ba. Tana gama shan shayin nan sai telefon hannu, WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Ba ta yi ma shara ba, bare ta yi wanka. To yaran yanzu kuma, yaran da kuma, asuba kin shara kan ƙarfe 8 safe kin yi wanka, mijinki ya sha shayi, da haka muka shina. Lasariya ma za ki wanka. To yaran yanzu wankan nan wani sai dare.
In za ta gudu kaca-kaca, in kuma ka ga ta wanka ƙarfe 5 yamma za ta suna wata buɗan kai. To har yaushe? Allah Ubangiji ya daidaita mana.
Amin ya Rabbi, Baba Zuwaira. Amin ya Rabbi. Amin, amin. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuma dawo.
To.
Kuma yaran yanzu me problem, yaran yanzu ba kishi. Yaran yanzu namiji ko fita yayi, in 11 dare same shi, kan ya dawo a gida dambe ne.
Haka ne.
Dambe. Dambe kuma iyayenta su bi bayan ta fa.
Suna yi.
To mu kuma zamanin da namiji ma shi kwana a waje ya dawo, kuma ki mishi sannu da zuwa, ki bashi ma ruwa ya yi wanka, ku zo ku shirya, da kanshi zai ji kunyan kanshi.
zai Sosai.
To yaran yanzu idan dai namiji wai ya aure su, to hiran kare su ya ƙare. To har yaushe? Iyayensu kuma na bayan su. Wata surukan ma ta ga mijin yarta da namiji suna hira, ta zo ta faɗa ma yarta. To an yi haka Kamaru mun gani a yau.
Haka ne, an yi, an yi.
A duk an yi shi. To Ubangiji Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya Rabbi.
Yaran yanzu gaskiya su yi karatu, su san darajar aure. Yaran mata yanzu ba su san darajar aure ba ne, shi sa aure ke yawan ƙarewa da ɗaurin gindi kuma iyayensu wallahi. To na bar ku. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Babanmu kenan, Baba Zuwaira daga Anguwan Kusamba. Mun gode da yawa, Baba Zuwaira, da wannan tunatarwa, saboda gaskiya Baba Zuwaira ta mana tuni sosai wanda iyayen da ba haka suke ba da sauransu, yanda dai iyayen da suke gudanar da al'amuransu. Insha Allah, abin da ya shafi auren Allah su yarda. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fatan mun wayi gari lafiya kuma muna cikin
ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, na gaishe ku, na gaishe ku.
Alhamdulillah.
To, Yarima Awal, ina gaishe ka, ina gaishe ka.
Na gode.
Da dukkan invités da ka gayyata.
Insha Allah.
To, game da maudu'i game da shikan aure da ya zama wani compétition za mu ce ne.
Compétition.
To, a gaskiya, mu analyse da muka yi a matsayinmu na masana tarihi ta duniya gabaki ɗaya. To, a gaskiya mafi yawa buri ta wajen mata shi yakan kawo wannan matsala. Domin yau mata musamman a nan garinmu Duwala, mafi yawa buri ya cika musu zuciya kamar yadda muke faɗa. Mace ta ga 'yar uwanta na tafiya su Dubai da sauransu, tana sa kayan zinari. To duk wannan shi ya birkita musu kai, ya zama compétition. To wannan gaskiya yana daga ciki, da kuma rashin ladabi, da kuma yawanci abubuwan da suke gani a irin silman Hausa da sauransu, mafi yawa ƙarya ne. Wanda kuke ganin su nan, daga cikinsu wasu ma talakawa ne. Amma ana nuno su gidajensu ga su kayan alatu da sauransu. To su matan yawancin irin wannan suna so su sa mazansu a wani matsaloli wanda gaskiya ƙarfinsu bai kai nan ba. Ba su da haƙuri. Ba su da haƙuri gaskiya fi sabilillahi. To kira da muke yi shine a daɗa haƙuri, aure haƙuri yake so. In ba haƙuri gaskiya aure ba zai yiwu ba. Da kuma matasa su ma su tsaya da sana'a, ko da mutum bai da arziki ya zamana da yana ƙoƙari wajen cefane ɗin nan. Kuma mace ta taimaki mijinta ma ba haramun ba ne. Za ta iya tana tallafa inda akwai entente, za ta iya tana tallafa wa mijinta. In ta ga lalle ya kasa, ko kila ɗan aikin gwamnati ne an cire shi, ita kuma Allah ya ɗan buɗa mata, ba laifi, za a iya ana taimaka masa har zuwa ga samun wani sabon aiki da sauransu. To amma a gaskiya mafi yawan matasa ya muka ga zuciyarsu ya mutu, suna son abubuwa na facilité. Wani ya gina quotation, ina son gina, kuma a halin albashinsa ma da 'yan cuwa-cuwa wanda suke tafiya ƙasar S da sauransu neman haure da zinari ba ɗaya ba ne, harkokinsu ba ɗaya ba ne.
Haka.
To duk irin wannan yana daga ciki, da kuma tarbiyyar ita kanta yarinya a gidansu, tarbiyyar gidansu, duk irin wannan yana daga ciki. To mu dai, da kuma mace ta je kasuwa ai ba haramun ba ne, in dai mijinta ne ya yarda ya ba ta izini, za ta iya ta tafi. To na ji domin kuna ɗan kici-kici a wannan, Shi sa na ce bari mu ma mu ba haramun ba, duk abun da namijin shi ya yarda ba wani matsala. To wannan ɗan ƙarin bayani ne. A taƙaice abun da zan iya faɗa kenan, haƙuri, haƙuri, haƙuri. Ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu da Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu.
Samaila.
Da duka al'umman duniya gabaki ɗaya. Hassan Aloga daga Libreville. A huta lafiya, Hausa Bakwai.
Alaikum salam, Malam Hassan Aloga daga Libreville. Mun gode da wannan gudunmawa kai ma da ka kawo, da kuma yanda dai abubuwa da irin bincike da kuka yi, kuka gane cewan buri yana daga cikin abin da yake kawo mutuwar auren matasa a yanzu da sauransu. To masha Allah, mun gode da yawa, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, injiniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Gaisuwa da fatan alheri, sannunku da aiki, sannunku da ƙoƙari.
Mun gode.
Hausa Bakwai, muna jinjina muku, muna daga gidanmu dai a Yaoundé, muna gani, muna suivre ku koyaushe.
Masha Allah.
To masha Allah. Ina magana akan sujet da kuke na maganan ya auren samari da aure da yawan mace-macen aure. Da ya ce shi Bala, da ya ce shi ba zai, idan za a auri 'ya ba lallai ba ne dole mutum yaro ya gaya sa, miji ya gaya ma 'yan matan shi aikin da yake yi. Wannan ba daidai ba ne. Domin yau 'ya idan tana dialogue da uwanta, ta samu mai so, za ta zo ta ce, "Mama, na samu mai so." Premier des choses za ta ce, "A ina ike, ɗan wani gida ne?" In ta gaya mata, za ta ce, "Aikin me ike yi?" Ba yanda za ka yi, ko kai ne ka ɗauki 'yarka ka ba ma wani mutum ya aura, baka san aikin shi ba, ça c'est faux. Dole ne a san ra'ayi. To kamar da ice shi ba dole ba ne namiji ya gaya ma 'yan mata aikin da yake yi. A yi aure, idan ta shiga ta san aikin da yake. To alal misalin yanzu idan braqueur ne, she ta shiga tukuna ta san shi ɓarawo ne, ya nuna mata bisan shi ɓarawo ne.
Haka.
Ai kaga bai yi ba gaskiya.
Haka ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Daga can cikin birnin Yaoundé, babban birni. Fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To mun gode da yawa, Allah ya saka da alkhairi da wannan ke ma naki shawaran da kika kawo da kuma ƙorafi da kika yi akan maganar da shi Baba Yaro ya kawo. To alhamdulillah, mun gode. Haka dama muke so a dinga ba mu shawarwari kuma ana warware mana wato ainihin, yawwa, domin a samu ci gaba sosai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Mai magana Baba Shugaban Talakawa daga nan jihar Kaduna.
Baba Shugaban Talakawa.
To Malam Awal, na maka barka da Yau ana tattauna batu babba.
Na gode, Baba.
Na ma shi ma shugaban matasa barka da warhaka.
Insha Allah.
Sai mamana, mai sunan mamana wato Binta, ita ma ina mata barka da warhaka.
Na'am.
To lallai batu na me ke kawo mutuwar aure. Wato in aka ce za a tattauna wannan abun, a ce sai an ji dalilai gaba ɗaya. Wallahi aka fara daga yanzu har dare ba za a ƙare.
A gaskiya ne, Baba.
Amma sai dai a faɗi kaɗan daga ciki.
Haka ne.
Kaga farko ƙarya. Duk da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa wa mutane, ya ba wa mutane zaɓin irin matan da ya kamata su aura. To amma zamani yanzu duk duniya ne, zamani ya riga ya canza. Maza sun zama 'yan ƙarya, mata ma sun zama 'yan ƙarya. Yau macen ba ƙarya ka je mata da shi ba, ba za ta gamsu da kai ba.
Haka ne.
Kai ma namijin ba ƙarya kai kana ganin ba za ka samu shiga ba. Duk da dai ba za a yi jam'i gaba ɗaya ba. Ko ina akwai na Allah kuma akwai masu son gaskiya.
Haka.
To kaga matakin farko aka ce ma ƙarya, da wancan batu da mamana ta ɗauko, wato rashin haƙuri, shi ma duk yana taimakawa wurin mutuwa aure. Duk macen da ba ta da haƙuri ko namijin da bai da haƙuri, to ya dinga aure-aure kenan, ba zai taɓa cin ribar zaman duniya ba. Kuma ya dinga haifan yara daban-daban, na wannan daban, na wannan daban. Amma duk abin da za a yi haƙuri a tattauna, to za a samu maslaha.
Batun shugaban matasa, kamar batu da ya yi na maganar tsafta, shi ma duk yanda kake son mace ita ya zama to kazama ce, kai kuma mai tsafta ne, shi ma zai kawo mutuwa aure. Da za a ga mace a gida tsaf tsaf tsaf, mu ka kamar mu a arewacin Najeriya za a gan su ma wata baka ce ba ta zama baturiya. Wai duk da sun ce mazan sun fi son wai mata farare. To amma duk da suna son farare, kaga a gidansu dai ka ganta tsaf tsaf tsaf, amma a gida sai ga ba za ta iya tashi ta yi wanka ta yi kwalliya ba, har da mijinta zai iya in ta kawo mai abinci ya ci ba kyankyami, sannan har su iya zama su tattauna. Kaga da zarar fa ba ta tsaftar nan, to dole za ta fitar masa a rai. To kaga batu na ƙarya kuma, ka aro mota ko ka aro mashin roba roba, ka zo ka ma yarinya ƙarya, ka kama gidan ƙarya, albashin da kake ɗauka ko kuma kasuwancin da kake bai kai haka ba, ka zo ka mata ita kuma ta gamsu a haka. To da zarar fa ka je gida, abin da take hange ba shi ba ne, to kaga shi ma wannan batun aure dole zai lalace.
Haka ne.
To amma idan tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi batun magana yin bincike aure, an ce a ɓoye nema amma a yi bincike. Ya halatta ka ɓoye nema in kana neman mace. Ba zai yi wani dan na son yarinya ya fara mai kyau ba kuma na yarda da kyanta kai abokanai na ko riƙa faɗa musu. Wani sai ya zagaya, ƙila ya fi iya kalamai masu daɗi ya ƙwace min. To kaga wannan daban. In ka ɓoye nema idan ya tabbata ka tsallake, to sai ka bayyana kuma samu. To wannan abun haka yake. Amma wallahi batutuwa na magana aure, in ka ce za a tattauna abin da ke kawo mutuwa aure, yana da yawa. Ka gani yanzu da na family house ɗinmu, lokacin da ni gidana na canza anguwa na koma wata anguwa, maka misali da ni, na je anguwan nan na bako, ina ga a cikin layin ba wanda ya kera gida mai kyan nawa.
Allahu
akbar. Na yarda da matana 100 bisa 100, tana da hankali, tana da biyayya ga yarana. To wallahi ina gaya ma ban ankara ba, in na fita nema za su riƙa fira da makota, ƙawaye ƙawaye, har ta kai ga akwai gidan wani ritaya soja, wai zai tara su yana musu firar yaƙi. An yi kaza, an yi kaza a wurin yaƙi. Ban ankara ba, da ƙyar na fahimta. Na shigo gida wata rana, ina maman ku? Aka ce wai tana can gida. Na ce gidan waye? Wai gidan tsohon soja. Na ce to me suke yi? Wallahi da na bincika tara mata yake musu labarin yaƙi, amma don kwaci kai kai tsaye na je ni mai sallama wata rana, mata na na ci, na ce ta fito, ta fito, na ce to tsaya. Shi ma mai sallama da shi ya fito, na ce to daga yau sai yau na hana mata na shiga gidanka, duk ran da ta shiga gidanka ko da sani na ko ba sani na ka karya ta. Ke ma matarka kai ma duk ran da ta taka ta je gidana wallahi sai na karya ta, ba matarka zan karya ba, kai zan karya. To kaga sai aka zauna lafiya. Na ɗaya kaga na kwato 'yancin ruguza waccan majalisa, wanda shi ba muharrami na ba ne.
Haka ne.
Zaman anguwa haɗa mu da shi, amma ba wani wurin wanda zai je yana tara mata yana fira da su. Wannan ya sa mai tsoro. Kaga dai soja ni ba soja ba ne, amma gaskiya da na riƙe ya sa mai tsoro da shakku a rai. Ko zai ganni mu taho gaba da gaba, wallahi sai ya kauce. Kuma ni na yi imani da Allah kan iyali na zan iya karya shi din. Sai dai duk abin da za a yi. To gaskiya batu na aure, ina ba wa matasa shawara, ku ji tsoron Allah, ku riƙa nema don Allah. Kuma iyaye ku ji tsoron Allah, ku riƙa ba da auren nan don Allah. Kar ku dubi wai kuɗi da hidima da ake sawa sai an yi akwatuna da yawa sannan za a yi aure, da kuɗaɗen aure da yawa. In dai ya kai rubu'in zinare kamar yadda addini ya tanada na musulunci cewa ya kai lissafin zakka, lissafin diya, ya cika sadaki. To gaskiya ana son zama lafiya, ka ba wa talaka 'yarka wanda ya san mutunci, ka yi bincike ɗan mutunci ne, kai ma 'yarka ɗan mutunci. Kuma duk ran da aka samu matsala ya zamanto cewa ka kalli cewa kai uba aure ya fi ka, za ka iya taka ka je har can ka musu nasiha ka sasanta. To na gode Malam Ibrahim Yarima, Awal Yarima. Mai magana Baba shugaban talakawa daga nan jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Masha Allah, baba kenan, baba shugaban talakawa daga Kaduna. Mun gode da yawa, Allah ya saka da alkhairi baba. Mun ji, mun ɗauki kuma darasi insha Allah. Allah Ubangiji ya ƙara girma. Masha Allah. Na'am, injiniya, je zuwa na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Abdullahi daga birnin Bamenda, ƙasar Kamaru nake magana.
Alaikum assalam.
Gaskiya ina bibiye da shirin da kuke yi maganan aure.
Abun da ke kawo matsalan kashe mace-macen aure abu ɗaya ne. Abubuwa ma suna yawa, zan iya ce abu ɗaya ne, amma abun da ya fi abun da yake kashe aure gaskiya, ka ga zamanin mu nan yawanci mun ba mu amfani abin da Musulunci ya gaya mu mu yi. Za ga mutane sun yi aure suna takama suna da kuɗi. Ka yi aure ka dan kai ka je ka ɗauko malami a yi walima, a yi wa'azi, ba za a yi haka ba. Sai a ɗauki kuɗi, a kashe kuɗi, a ɗauko mawaƙa daga ko'ina su zo su dinga waƙe-waƙe, su dinga kaɗe-kaɗe suna ta rawa. Arzikin da Allah ya baka nan shi za ka ɗauka kuma ka je ka dinga kawo makaɗa da mawaƙa a kan aure. Kuma aure kuma sunna Annabi.
Sallallahu alaihi
wasallam. Kuma aka sa bidi'a a ciki. To ai akwai wa'azin da aka fari in auren nawa ba su amfani. In kun duba yawa yawan aurukan nan haka suke yi. A yi bidi'a, a yi komai, a yi a hole, a yi komai, a yi komai. Daga baya ka ji Allah ya cire ma auren nan albarka. Haka ne kuma. To ka lura da kyau, dukka auren da aka yi walima, aka kawo malamai suka yi wa'azi, amma auren nan komai komai iya yake aure, amma akwai albarka cikin aure. Kuma na biyu, ƙarya. Kaga mutum yana aiki, mai misali kamar kai mai gadi ne, ba za ka tsaya a kan aikin ka mai gadi ba, ka dinga ƙulla ma yarinya ƙarya. A kai kana da mota, kai kana da kaza. Shi abubuwan nan kuma yana kawo rabuwan aure. Domin in matan ta zo cikin gida, ba a gaya mata gaskiyar maganarka ba, ka kai mata ƙarya kawai, ta zo ta ga abu daban a cikin gidanka. In kai mai aikin gadi ne ka faɗi, in kai mai aiki ne ma ka faɗi, kada ka dinga ƙarya. Kuma da abubuwan da na gaya nan, ba su walima yanzu a wajen aure. Walima sai wani da wani ke walima. Yawanci makaɗa ake kawo a dinga abubuwan shaiɗan kawai a cikin aure. Tun Allah ya baka dukiya, ka yi aure, ka yi sunnan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sunna ne ka yi, amma ka ɗauka bidi'a ka sa bidi'a a ciki. Wannan abun gaskiya ba kyau, ba kyau. Na komo kuma gaskiya aure kam, kaga rashin gaskiya nan da na faɗi, shi ma yana ciki. Kuma da rashin bi sunnan ma'aikinmu. Domin auren nan ko lokacin da annabawa suka abin nan ma sunna ana aure, ana walima. Ba a taɓa ji inda annabawa suka yi aure suka kiro makaɗa daga suka dinga abin nan, wasa da hankalin mutane, suna dinga ɓarnan dukiya. Walima suke yi. To in mun koma akan walima, ka yi aure ka kawo malami yi wa'azi akan aure, ya yi faɗa akan aure, amma masu tsoron Allah za su yi abin da Musulunci ake buƙata a yi. Amma in ka je ka ɗauka makaɗi, makaɗi me zai gaya maka? Ba wai dinga abin nan waƙe-waƙe a dinga ɓatar da kuɗi kawai ba. Kuma da dogon buri, dogon buri ma na nan. Mutum ba zai tsaya inda Allah ya tsayar da shi ba, yana da dogon buri. Yana ga kaman wane ya yi haka, ni ma zan yi haka. Kuma ba ka isa ka yi yadda wane ya yi ba. Ka gane ko? To shi ma yana kawo maganan rashin zama a aure.
Masha Allah.
Kuma mata su ma za a ga matan wani kamar maƙwabciyanka. Kaga maƙwabcin nan yana da kuɗi, kai kuwa baka da kuɗi. Kaga maƙwabcin nan, kaga matan maƙwabcin nan tana fito da kayayyaki masu tsada. Za ka dinga, ita tana kallon matan maƙwabcin nan, sai ta tsaya maka sai ka saya mata irin kayan, kuma ba za ka iya ba. Ba kowane mata ba ne ba. Akwai matan da suke da imani, suke da alheri, sun san abin da su, amma waɗansu su kan gaskiya yawancinsu cikin 10, in ka ajiye mata cikin 10, cikin su kashi 10, ina tsammani in an yi sa'a kashi uku ne kawai za ka san suna lura da aure, sun san yadda mijinsu yake, amma yawanci su kan fa ba sa kan yadda suke so. In ka ga matan maƙwabcinka ta sa takalma masu tsada, sai a tsaya, sai an saya maka, kuma ba ka cikin saya. Haka waɗansu suke yi. To gaskiya in mun daina ƙarya, Miji ya faɗi gaskiya a matansa, mata kuma ta faɗi gaskiya a mijinta, kuma a daina saka bidi'a cikin aure, aure zai albarka. Ni ne Abdullahi daga birnin Bamenda. Ina fata za ku yini lafiya.
Masha Allah.
Lafiya a birnin Bamenda.
Masha Allah, mun gode da yawa daga can cikin birnin Bamenda.
Abdullahi Saliu.
Mun gode da yawa, Allah ya saka da alkhairi da wannan nasiha da ka yi. Allah Ubangiji ya sa a karɓa insha Allah. Mun gode. Na'am.
Assalamu alaikum, Mama Awal, na sake dawowa.
To, Baba Zuwaira.
Wallahi Mama Awal Yarima, wannan magana da kuka kamar wato ka yi mana susa na gidan ƙaiƙayi. Wallahi mazan yanzu ma na shan wuyan aure. Za ka ga yarinya ko mijinta na mata 12, yaran matan suna da matukan taurin kai. Wallahi mazan yanzu suna da haƙuri. Wato mazan kan akwai waɗanda ba su da haƙuri, amma akwai kuma masu haƙuri. Wallahi in na dubi auren da muka yi a da, Mama Awal, in na dubi na yanzu, sai in tausaya ma 'ya'yanmu a yanzu. Gaskiya 'ya'ya mazan yanzu na shan wuyan aure a hannun matansu. Yaran matan yanzu ba ladabi ne, ba biyayya. Namiji na faɗa, mace na faɗa. To mu kuma halin da ba haka ba ne. Da ko mace na wata 3 bata fita anguwa ba. Yanzu ke yanzu dai sungulla yayi yawa. Ana yawan fita amma suna yawan gaɗa a gari. Kiga yaran mata mangariba mace na waje. Da ka ga mace duk abin da za a yi ba ta kaiwa mangariba a waje. Da duk abin da za mu yi, Mama Awal, ƙarfe 6 kowace mace ta da ɗakinta. To yanzu wata 'yar ma sai ta yi sallah gidansu. Uwayenta ba su kore ta ba. Har ƙarfe 9 da za ta dawo ɗakinta.
Ta isha.
Miji an bar mishi shinkafa cikin cookress. An zuba mishi ɗan miya cikin ɗan tasa. Lokacin da ya gama maganar lawan shi ma ya zo ya ɗibi shinkafa ya ci. In tuwo ne an sa mishi a tarmus. Kuma halin mu da daga tuƙawa ne namiji zai ci. Kai, gaskiya mazan yanzu suna shan wuya. 'Yata ki yafe ni, ki haƙuri. Muna faɗa muku haka don ku gyara ne 'yata. Ku yi ladabi da biyayya. Allah, yaran matan yanzu ba su da ladabi da biyayya. Miji faɗi ɗaya, mace faɗi 10. Za ta anguwa miji ya hana ta, ta ce sai ta tafi.
Sai ta tafi.
Wallahi Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya Rabbi.
Ka ga gidan biki yaran mata ƙarfe 6 yamma, kowace 'yar zuwan su kenan. Su a koma 8 dare gidajen su, ba har yaushe hakan nan. To Allah ya kiyaye gaba kan. Ku shiryu 'ya'yana, ku shiryu, ban ƙi ku ba yaran mata. Wato mu iyaye ne, don na ga zaman auren mu na da na yanzu ba ɗaya ba ne. Mu kan gaskiya mun ƙoƙari. Amma kuma wato muna so ku yi ƙoƙari ne. Ku koya, ku bar kaiwa mangariba a waje, ku bar kaiwa mangariba a waje. To Allah ya shirye su gabaki ɗaya.
Amin ya Rabbi.
Su ma mazan Ubangiji Allah ya shirye su.
Amin.
Wallahi nan mace tana yi mana mijinta ladabi da biyayya, ko shi mai wataran zai zo san cewa tana yi.
Haka ne.
Su zo su daidaito. To Allah ya daidaita ku gabaki ɗaya.
Amin ya Rabbi.
Na gaishe ku, na gaishe ku da kyau da kyau.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Babanmu kenan, Baba Zuwaira.
Tuma, da tuma mai albarka.
Mun gode da yawa. Allah ya saka da alkhairi. To a gurguje za mu je mu karanta saƙo da yake zuwa mana kai tsaye a shafinmu na WhatsApp, wanda na yake cewa, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai." Wa alaikum assalam. Muna jin daɗin kallon ku da sauraron ku. Allah ya ƙara nasara. Mafi akasarin mace-macen aure matasa daga maza ne. To, saboda su ne ummul aba'isa duk wani matsala. Babu dialogue, babu neman shawara, babu neman shawarar matarka. Ita ce uwarka, ita ce ƙawarka, ita ce 'yarka, ita ce abokiyarka. To a gurin wa za ka je ka nemi wato ainihin shawara? Wallahi idan na ba ku labarin rabuwana da uban 'ya'yana biyu, za ku gane cewa maza ba su da kirki, ba su da godiyan Allah. Allah ya yi mana jagora. Amin ya Rabbi. To, kun ji dai. Nan kuma ke cewa, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai." Wa alaikum assalam. Da fatan an wayi gari lafiya, alhamdulillahi. A gaskiya malamai, na ji daɗin tattaunawa da kuke yi, musamman ta ɓangaren malaman nan tana magana ne akan gaskiya, yadda rayuwar aure suke lalacewa. Na gode, daga Abdullahi a Najeriya. To masha Allahu, mun gode da yawa. Allah ya saka da alkhairi da wato ainihin dukkanin saƙonni da mabiya suka wato ainihin tuttura mana. To, Fatima, kun ga cewa dai mun kawo ƙarshen wannan shiri, wanda in Allah so ya yarda za mu rufe nan da ɗan mintuna kaɗan. A ganinki a gurguje, ta ya za a magance, wani hanya za a bi domin ganin a ga cewa an magance wannan mace-macen auren a gurguje?
Yawwa.
To, kaman ɗazu da uwanmu ta faɗa, aka ce ƙarya. To, don a yi ƙoƙari, don Allah, wannan maganan ƙaryan ɗin a shafe shi. A dinga yin komai a gaskiya. Namiji ya nuna cewa ga abin da yake da shi, mace kuma ta yadda ita ma da abin da miji ya kawo mata. Hakan nan za a samu zaman lafiya a cimma buri. Namiji kuma a ɗaki ya san cewa wannan responsibility shi ne, wannan nauyin shi ne. A daina bar wa mata nauyin da ba nasu ba. Domin idan ka lura, wallahi Awal, da za ka fita da safe hakan nan 'yan lundi, za ka ga yawanci mata ne suna nan, kana ganin hijabi na nan na bazar-bazar, suna kai yara boko.
Suna kai yara sukul.
Eh, maza na nan suna kwance. Idan ana so a zauna lafiya, waɗansu abubuwan ɗin ya yi sanyi, maza su ɗauki nauyin da Allah ya ɗaura musu, za a samu zaman lafiya. Mata kuma, kelkan su ɗan guntun abin da miji ya zo miki da shi, ki runguma, ki gode wa Allah, a samu zaman lafiya.
Masha Allah, mun gode. Malam Baba Yaro, sarkin matasa na anguwan Makiya, wani shawara za ka kawo? Wani shawara za ka
Gaskiya, alhamdulillahi, ina so in gode wa jatumar mun nan da kowace Eh, da kowace uwa kamar ta take, wallahi ba za a samu batayya tsakanin mace da miji a gidansu ba na matasan yau.
Baba uwa, Zuwaira.
Kullum ni kan ina ce mata Allah masu albarka, saboda ni kullum a kullum faɗa nake, ina maimaitawa duk inda na tsaya a ko ina, ni faɗa nake mata suna fi son mata. Me ma'ana na son mata? Saboda mace ta haife ni, mace ta goya ni, mace ta wanke min kashi, kuma mace ta na aura. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shi yasa ni a kullum mata Allah ya masu albarka. Gaskiya jatuman nan Baba Zuwaira, Allah ya baki ninkin ba ninkin abin da kike so, kuma na basiran da ki ta ja mana hankulan mu, kuma ki ta ja mana kunnayen mu har ya tsayi ma ya fi ma irin na tinkiya.
Insha Allah.
To wallahi, to shi ne nake so in kawo a wannan fili, saboda domin idan kowa zai bi shawaranta, za a samu zaman lafiya, ba kamar wasu iyayen da suke yarki ta kawo ta yi laifi ta kai maki ƙara ki bi bayan ta ba. Aya dai ta kawo mana cikin Suratul Nisa inda aka ce masna.
Masna, masna wa sulasa.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To yanzu wasu ma suka ce min mace ɗaya ma gwauro ne.
Gwauro ne, haka ne.
Eh, domin aka ce masna. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Masna ma bi ma'ana Aka ce wa sulasa.
biyu. Uku.
Wa ruba.
Huɗu.
Amma ba wai ka tashi tsaye domin aya ta kawo ba, ka kai ka fara ka yi adalci.
Haka ne.
Ba aure zaka yi domin an ce maka masna wa sulasa wa ruba, yanda aya ta ga fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba ba. A'a, ka zama mai adalin mutum ne.
Ka tabbata za ka yi adalci.
Za ka yi adalci. Idan ka ba wa Hassana ɗaya, ka ba mu Husaini ita ma ɗaya, Gambo uku, sannan mai bin Gambo, wato ɗaya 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 ka dinga ba kowa.
To, mun gode da yawa.
Amma shi ne nake jan kunne zan yi ma matasa, 'yan uwanmu matasa. Don Allah, don Annabi, a riƙe girma, a sauke rawanin tsiya, wato girman kai ba abin da yake da amfani ba ne.
Masha Allah, mun gode da yawa da masu wanda suka saurare mu gabaki ɗaya. Muna muku godiya da fata alkhairi, kuma muna gode ma wato ainihin baƙinmu na yau, Baba Yaro, sarkin matasa na Makiya. Mun gode, insha Allah, da fatan kuma gaba za mu ci gaba da kasancewa tare da kai a wannan farfajiya. Ke ma Malama Fatima, muna miki godiya da fata alkhairi, wanda ke ma in Allah so ya yarda za mu ci gaba da kasancewa tare a wannan farfajiya saboda ci gaba da wato ainihin gudanar da gabatar da wannan shiri, musamman abubuwan da ke damun matasa. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau Asabar, insha Allah, shi kuma ranar Asabar mai zuwa wanda za mu zo mu ci gaba da wato ainihin nishaɗantar da ku da kan wannan shiri na wato ainihin Zauren Matasa, wanda insha Allah muna sanar muku da shiri wanda za a ci gaba da gabatarwa a nan a tashar Hausa Bakwai Tauraron Al'umma gobe, insha Allahu, ƙarfe wato ainihin 6 na yamma. Akwai shiri na musamman, wato shiri ne wanda yake da ɗauke da maudu'insa, wato yake ɗauke sunansa Sanin Doka da Oda. Sanin Doka da Oda, wanda take gabatarwa, wanda ita ce wato ainihin Maimunatu Sado, wanda kowa ya santa. Ita za ta gabatar da wannan shiri ƙarfe 5 na yamma, insha Allahu, gobe kenan ranar Lahadi za ta zo ta gabatar musamman wannan maudu'in da aka ɗauko, saki a hukumance, saboda kun san cewa mu musulmai muna aure, bayan mun yi aure kuma za mu je mu yi takardar gwamnati, amma kuma lokacin da muka zo muka wato ainihin auren ya ƙare, Za mu kashe auren ne al'adance, amma kuma ba a tafiya wato a cire wato ainihin wannan takardar aure. Ya kamata a duba wanda za ta kasance tare da Barista Hamza gobe insha Allah ƙarfe 5 na yamma insha Allah. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin ma'aikatan gidan Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, ni Awal Yarima mai gabatar da wannan shiri da kuma bakin namu da injiniya namu Adamu Salu da Zakari Salu da kuma babban mai gidanmu Abdullahi Salu muke ƙarƙashin ikonsa, muke muku godiya da fatan alkhairi da fatan cewa za ku huta lafiya a gidaddajinku. A daidai wannan lokaci zan ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance tare da Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, musamman shirin nan ne na Zaɓi Sonka ranar Litinin insha Allah ƙarfe 2 yadda muka fara. Assalamu alaikum.